Ga jerin manyan mutane guda huɗu a arewacin Najeriya da suka fi yawan tashoshin gidan mai, suna da gidajen mai fiye da duk yanda kake tunani. Wanda ya zo a lamba na ɗaya ya bani mamaki. A lamba na 10 muna da Alhaji Sale Babarano, Salvas kenan ba, CEO na Salvas Oil and Gas Nigerian Limited. Wannan bawan Allah ya fito ne daga jihar Kano da gidajen mai a ƙasan nan fiye da duk yanda kake tunani. Ni ban taɓa ma tamanin zan gan shi a cikin list ɗin nan na mutane huɗu ba, sai gashi ya zo a lamba na huɗu da gidajen mai guda ɗaya ɗaya har gidajen mai 82. A lamba na uku kuwa muna da Alhaji Auwalu Abdullahi Rano, wato AA Rano kenan. Ni na gama tunanin zan ga wannan bawan Allah a lamba na ɗaya daga cikin jerin wa'anda suka fi yawan tashoshin mai, sai gashi ya zo a lamba na huɗu. Wannan bawan Allah ya fito ne daga jihar Kano, inda yake da gidajen mai wa'anda sun haura akalla guda ɗaya ɗaya har gidajen mai 200. Kana a lamba na biyu muna da Alhaji Abdulmumin Yakubu Mai Shanu, AYA Shafa kenan ba, shugaba ne kuma haka CEO na AYA Shafa Holdings Limited. Wannan bawan Allah ina tsammanin kamar ya fito ne daga jihar Bauchi da gidajen mai fiye da duk yanda kake tunani da yawa da yawa, wa'anda ana kiyasta cewa yawansu ya fi akalla guda ɗaya ɗaya har guda 250. Sai da ƙarshe a lamba na ɗaya muna da Alhaji Sayo Ɗan Tata, CEO na MRS Group. Wannan bawan Allah fa akwai gidajen mai ƙarƙashin shi da dama fiye da duk yanda kake tunani. Ya fito ne daga jihar Kano da gidajen mai guda ɗaya ɗaya har gidajen mai 586. Ni na yi mamakin ganin shi a lamba na ɗaya. Ni duk tunani na zan gan shi irin lamba na uku ne ko lamba na huɗu. Idan ka san wani bawan Allah a arewacin Najeriya da ya fi wa'annan yawan tashoshin gidan mai, ya fi su yawan gidajen mai.